Mai unguwa?
Ranka daɗe, Allah gafarta malam.
Haka wannan al'amarin zai faru? A shiga gidan mai gari a daddake shi? Mun mu zuba ido ba za mu yi wani abu akai ba? Wajibi ne sai mun yi roƙon Allah akan wannan al'amarin. Allah ya taimaka.
Idan fa ana sara a riƙa duba bakin gatari.
Haka ne.
Ni fa a wannan sha'ani da ya faru a gidan mai gari, ba na zargin kowa, ba na kuma raba ɗaya biyu da sa hannun uwar gidansa, ina kyautata zaton haka. Don wannan mata ba ta da mutunci, ba ta da kunya. Kuma kana ji da yake ni ka san kai ba gidan kake shiga ba.
Haka.
Amma ni ina shiga gidan ina jin irin kalaman da ƴan uwanta abokan zamanta suke faɗa a kanta.
Ita ɗin.
Ƙwarai kuwa.
Haka ne. Malam Liman, wannan magana ta mai unguwa fa tana hanya. Saboda ita wannan matar tashi da kake gani ma a gidan fa sai da ta tada hayaki gaba ɗaya, zabun ma zama musu kamar rigima tsakanin ta da abokin.
To yanzu abin da za a yi.
To.
Za mu kankat.
To malam.
Za mu taka mu je wajen hakimi mu shaida masa ga abin da yake faruwa. In ya ɗauki mataki shikenan, idan ba zai bai ɗauki mataki ba za mu zauna mu yi alƙunuti.
Tunda dai duk nisan gari ai da wani a gabansa.
Ƙwarai kuwa, mun ringa karanta tabayyada kenan muna bugawa, muna karanta muna bugawa.
Malam, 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 amma dai a riƙa yi a hankali. Ita rayuwar nan ana yi a riƙa yi a hankali. Kar a je a haɗo da waɗanda ba ruwansu.
Haba, haba, haba mai unguwa, haba mai unguwa, ka ƙyale abin da aka yi mu ma mu yi.
Allah ma liman.
A ɗebo fa dandama.
Ko Allah?
Billahi lazi a ɗebo fa dandama. Da yasin.
To ba zan dai hana ba, amma dai a yi a hankali. Ina ba da shawara. Ba zan hana ba, amma a yi a hankali.
Mai unguwa, ka daina zan ci a hankali.
Eh. A'a.
Ai su ma ba a hankalin suka yi ba.
Ai yanke to.
Ni fa ina tunanin wannan matan mai baƙin bakin nan ta turo mutanen nan aiwa mai gida duka fa.
Za ta rina. Za ta rina. Domin na san za ta yi haka, za ta yi fiye da haka ma. Ni na sani wannan. Tafiya kika gani za ta.
Tsaya mu saurari abin da mai gari da limamu da sarkin gida za su ce. Mu ji duk abin da za su ce tukunna. Bayan sun gama kammala nasu ne kuma sai yanzu in ɗaura tawa. Koranta za mu yi a gidan nan.
Alhamdulillah. Ni na daɗe ina jiran wannan lokacin. Na daɗe ina tunanin wannan abun a raina. Ina tunanin ta ya zan samu in fitar da ita amma na rasa. Gashi yanzu Allah ya kawo mafita cikin ruwan sanyi.
Wallahi sai mun fidda ta. Don ke ba za mu yarda ba. Kanta za ta kwashe kayanta ta bar gidan nan.
In ban da namiji ma da kwashe-kwashe. Da kwashe-kwashe ana da mata. Ka je ka ɗauko wannan mai baƙin bakin. Ni na rasa me gani a jikinta.
Oh, baƙin bakin ya gani. Wai san mata ne ko kin san kullum ba ta da lafiya.
Kullum cikin ciwo.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ladidi.
Na'am iya.
In ce dai babu hannunki a cikin abin da ya samu mai gari ko?
A'a wallahi ni ma haka na ji labarin, wallahi ba sa hannuna, ai ba shi ya min laifi ba. Matansa ne suka min laifi kuma dole akan matansa zan ɗaukar sa, zan yi in taɓa shi.
Kin san dai mai garin nan dai mutumin kirki ne. Kin sa kika ji na ce kawai ki ƙyale shi.
Wai iya ke miye damuwanki ne akan wannan al'amari?
Kome kisan mace da makircinta, to wallahi azim wannan karanta ta ta ƙare, dan sai mun fito mun faɗi gaskiya.
Zancen banza, zancen wofi. Ba in ji tusa. Idan mutum ya isa ko kuma idan in ce idan kin isa, ki fito fili, ki kalli cikin ƙwayan idanuwa na, ki faɗa ko ki nuna ni da ɗan yatsa sai na ɓalla ɗan yatsa.
To tsoronki nake ji?
Kuma kika kalle ni kika yi magana sai na kamce ki da mari.
Tsoronki nake ji da ba zan faɗi gaskiya ba?
Da duk wannan da kike faɗa ba kiran sunan na kika yi kika ce kaza da ke nake.
To tsoronki nake? In na faɗa ɗin me zaki?
Wallahi ba ki ma isa ba.
Ƙuliƙulin kubura zaki da ni? Eh? Wallahi baki isa ba sai in faɗa.
Ba na jin tsoron kai.
Eh, ai ba tsoronki nake ba.
Baran faɗa miki ba abin da nake jin tsoro.
Eh, faɗa sai mun faɗa. Yawwa.
Kai, kai, kai,
Menene a ciki?
Yalla gafara
kai, kai,
Kina yaya nan na
aikin banza.
kai, kai, ba magana nake muku ba.
tona ki. Kina yaya nan na tona ki.
Aikin banza.
Kai, magana nake muku.
Da me sai ji? Menene kuma haka? Menene haka?
Ka gaya mata ta fita hanya na.
Yanzu ba za ku saurare ni ba.
Ba lambu ba. Ya zuba ruwa a ƙasa ya zuba a kan fulayoyi. Wofi. Ko daga wani ƙauye aka ɗauko mana ita oho. Amma 'yan ƙauyen ne, ai 'yan ƙauye yanzu sun waye. Ke ƙauyen naki ma kai ya kwance.
Ke, Ke.
Kai ya warware. Mahaukaciya, mahaukaciya ƴar masu kule, mahaukaciya ƴar masu kule.
Hau, hau. Ke, ke dai da shiga ɗaki ki zaman ki. Ke ma koma ɗaki, koma ɗaki, koma ɗaki. Za ki goma ga annabi. Allah ya ƙara lafiya. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun, salamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya taimake ka. Akwai abin da yake damuna a zuciyata. Amma bayan zan gaya ma shi ba, sai wani lokaci zan gaya ma.
Ni kaina akwai sako daga hakimi na wasiƙa ranka daɗe da aka ce baka.
Haba sarkin gida, ai yanzu bai kamata ka bashi wani sako ba, ko ka bashi takarda ba. Ka bari sai Allah ya bashi lafiya, sannan sai ka bashi.
Yake cikon umarni ne wa makaho da waige. Ka san amma da Allah ya bada sauƙi, Allah ya bada lafiya.
Ranka daɗe, ni zan koma. Sarkin gida, ka zauna a kula da yallaɓai.
Insha Allah.
Eh, Allah ƙara lafiya, Allah ƙara lafiya.
Insha Allah. Allah ya bada lada.
Amin.
Sannan ranka daɗe.
Jabir, abin da kai gaskiya baka kyauta ba, raina ya ɓaci wallahi ba zan goyi ma ba. Ya za a yi ka je ka samu mai gari kamar duka? Mai gari mutumin arziki ne, ba ruwansa, matansa ne muka samu matsala da su. Na hana ka wannan abin, inda ta ce a bar shi, na ce ka bar shi, kaki. Ka je ka samu mai gari, me amfanin wannan abin bisa bidillahi?
Dan Allah ki haƙuri. Kin san cewar ni ma abokina ne tun zama. Amma idan za ki tsaya ki yi tunani, abin da kake so idan aka taɓa ma shi ba za ka ji daɗi ba.
Wallahi
Zuciyarka ba za ta yi daɗi ba.
Jabir, wallahi
Ki fahimce ni.
Ba so na kake yi ba, idan so na kake ya kamata ka ji maganar mahaifiyata da ta ce a bashi, ni ma na ce a bashi. Dan abin da ya faru da kai Jabir ba ruwa na wallahi, ba abin da zan ci ma.
Kin ga, ki sani fa so mai da ƙashi. Wannan ce irin damuwa ce. Dan ita ne wannan abun kuma ita aka ce wa mutunci. Ya kamata ta fahimce ni.
To ina gode wa Allah da ya bani sauƙi.
Allah ƙara lafiya.
Kuma ni na san duk abin da ya faru kaddara ce, ko ba gaskiya ba?
Allah ƙara lafiya.
Kuma shi musulmi ke to a ce duk abin da ya same shi kaddarta Allah ne ya dora masa, ko ba gaskiya ba?
Haka yake, haka yake. Allah ƙara lafiya.
Na gode muku, Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Don haka ina son sarkin gida
Allah ƙara lafiya.
ya tashi ya karanta min wasiƙar da hakimi ya aiko min.
Ƙara lafiya.
Ka san numfashin nawa ne. Idan ya tafi sai na nemo shi, shi sa ake samun hakan.
Insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. To, wasiƙa daga hakimi Kamsusu Mati zuwa ga mai garin Marna. Ni hakimi na samu labarin duk abin da yake faruwa a gidanka. Don haka, da izini na ka sauwaƙe wa duka matanka, ka yi aurenka, na baka wannan izini, wasalahi.
Ranka ya daɗe. Allah sarki, lamar ya yi daidai. Allah. Alhamdulillah. Ranka daɗe. Ni mai anguwa. Husaini ɗan gari.
Na.
Na ji daɗin wannan abu da hakimi kuma na ba da goyon baya.
Wannan gaskiya ne. Ƙara.
Kai, Kai da za ka firgita mutane.
Allah sarki. To haka ne.
Haba liman. Kana jin abin da sarkin gida ya karanto da gurin hakimi, abin da takarda take faɗi, amma ka yi shiru ba ka ca komai.
Ranka ya daɗe, ko da jikaji na yi shiru ban ce komai ba. Mutuwa aure abu ce wanda Ubangiji baya so. Saboda haka ban ji daɗin al'amarin ba. Mace a ce mata uku an sake su gaba ɗaya, ranka daɗe, ai abu ne mara daɗi. Ranka daɗe, sakin aure Allah ne ya halitta shi, amma ko baya son a yi shi.
Ai malam liman ba wai haka kurin sakaka za a sake su ba. Su da kansu suke buƙatar wannan sakin, kuma kai ma ka je gidan nan kaga irin ruguntsumin da ake yi. Wannan dan ina tunanin dan an yi ba wani laifi ba ne, kuma saƙo ne daga sama wurin hakimi.
Haka ne, ni ma da farko na ɗauki zafi, amma ya kamata mai gari ya je wa matan nan nasa nasiya. Ko ni da na ɗau abin da zafi, kuma ban ji daɗin abin ba. Kuma ya kamata mai gari ya sake ba su wata dama ta wata shawarar.
Haba malam liman, haba malam liman, wace irin dama za a ba wa'annan matan? Wace irin dama ce ba ba su ba? Ko me ka ba su wa'annan matan abin da za su kuma yi kenan.
Naji. Yanzu abin da za a yi, zan bi maganar liman.
Alhamdulillah, godiya nake.
Wannan al'amari zan zauna in sake shawara, abin da liman ya faɗa shi kuma zan bi. Ko ba gaskiya ba?
Godiya nake.
Akwai mitin ma da wayansu suka aiko min da takarda. Na ce tuni da ba lafiya ba. Wai in zo in shiga wata magana za a hana ginin wani waje. Na ce to ni da ba lafiya ce da ni ba, ya zan sa baki akan abin da ban da masaniya a kansa. Yau da na bincika na san abin nan muhimmancinsa da rashin muhimmancinsa, to sai in sa baki in ce ayi ko kar ayi. Amma ai haramun ne kai katsalandan ka jefa kanka abin da baka da yaƙini, baka san yaya ike ba, ka ce kawai an hana ko kuma ayi. Saboda haka sarkin gida, ka je ka gaya musu wannan mitin, ni ba zan samu damar zuwa ba.
Saboda nan ba gidan karuwai za a gina ba, ka hana ranka
A daije a gaya musu. Ka san numfashi nawa ne, in ya tafi sai na nemo shi.
Mitin ɗin na kafirai ne?
A'a, bari numfashin ya dawo.